Mun kama masu laifi mutum biyar, a cikinsu har da wani shahararren ɗan ta'adda. Ko mun anshi makamai guda 33, albarusai guda 234, sannan kuma akwai magazine, wato abinda ake sa harsashi na AK-47 guda huɗu suma da aka yi recovering. Mun ceto mutum biyar.
A ƙoƙarin rundunar 'yan sandan jihar Zamfara na tabbatar da zaman lafiya ya ɗore a jihar Zamfara. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, CP Ibrahim Maikaba, a yau ya gabatar ma da 'yan jaridu bindigogi da alburusai da kuma tabar wiwi da aka ceto ko kuma da aka kwato daga miyagu, tare ma da tabbatar da cewa an ceto waɗansu mutane har guda biyar da masu garkuwa da mutane suka yi garkuwa da su a wurare daban-daban. CP Ibrahim Maikaba ya bayyana cewa wannan nasara na daga cikin ƙwazo na 'yan sanda da yake jagoranta a jihar Zamfara, ganin sun kakkaɓe miyagun ɗiya a cikin al'umma. Ga irin bayanin da ya muna a lokacin da yake zantawa da manema labarai a hedikwatar 'yan sanda da sanyin safiyar yau.
Mun kira ku nan ne domin mu muku bayanai na irin nasarori da wannan hukuma ta 'yan sanda ta jihar Zamfara ta samu a cikin wannan wata da ya wuce. To, a cikin nasarorin da muka samu, mun wanda bandit suka yi garkuwa da su, mun kama masu laifi mutum biyar, a cikinsu har da wani shahararren ɗan ta'adda. Mun samo, mun anshi makamai guda 33. Command ɗin mun yi ƙoƙari kuma mun sami ammunitions ko albarusai guda 234, sannan kuma akwai magazine, wato abinda ake sa harsashi na AK-47 guda huɗu suma da aka yi recovering. Sannan daɗin daɗawa an sami kuma buhu 9 na ganyayyaki da ake zaton wiwi ne a hannun wani mai laifi. So wayannan abubuwa sun faru ne, na farko dai su wannan bindigu na AK-47 guda huɗu da ammunition 228 na magazine guda huɗu an same su ne lokacin da ɓangarenmu na hana kidnapping na mutane a Gumi, akan hanyar Gumi zuwa Sokoto, inda suka samu wata mota Toyota Corolla tana ɗauke da fasinja. To, da aka tsaye da su, aka yi bincike a cikin mota ɗin, a cikin buhun lemon zaƙi sai aka sami an ɓoye waɗannan bindigogi guda huɗu da kuma waɗannan da rounds na ammunition guda 200 da kuma rounds 28 na AK-47 rifle. Kuma da aka tuhumi shi wanda aka samu kayan a wurinsa, wanda sunansa Nasiru Dawan Daji, ya tabbatar ma da jami'an tsaro cewa waɗannan makamai zai kai wa 'yan fashin daji ne da suke ƙauyen Bukurusu. Kuma muna nan muna ƙoƙari mu ga cewar mun kama waɗanda za a kai wa ɗin da kuma mu gano inda yake samo waɗannan makamai domin mu daƙile kawo su zuwa wannan jiha. Daɗin daɗawa, a 17 ga wata na wannan watan September da ya wuce, su dai masu hana garkuwa da mutane sun kama wani Muhammadu Ɗanƙani, shekararsa 57, kuma an fi saninsa da Aki, wanda yake daga garin Kuraje a Bungudu Local Government Area. An kama shi ne a Funtuwa lokacin da ya taho daga Kano. Mutanen mu suka yi ta bin sawunsa har sai da aka zo Funtuwa, sannan aka kama shi a Funtuwa ɗin. Kuma shi ɗin nan an samu hannunsa damu-dumu a cikin A cikin cases na kidnapping da sauran manyan laifuka a wannan jiha. Kuma shi ma ya ansa laifinsa, ya ce da shi ne shi yana cikin gang da suke damun mutanen ƙasar, mutanen Tsafe, 'yan Doto da Yarwan Daji. Kuma ya ce shi memba ne na ƙungiyar na daba ta Kacalla Ɗan Goggo, waɗanda aka san su da satan mutane don ansa kuɗin fansa a Damba, Mareri da Saminaka area a Gusau Local Government. Yanzu yana hannunmu kuma yana ci gaba da taimakawa jami'an tsaro domin a tabbatar da an daƙile wannan mugun aika-aika da wayannan gang suke yi a wannan areas ɗin. Kuma daɗin daɗawa, a 21 ga watan September, DPO Talatan Mafara tare da NCPG da kuma 'yan banga na wurin nasa suka yi ƙoƙari domin sun ga an ba su labarin cewar akwai barayin daji da suke tashi daga wani daji da ake kira Barikin Daji, za su ratsa ta cikin Maradun domin su canja wuri su koma can bayan ruwa. To, da suka samu wannan labari shine suka datse hanyar kuma suka yi ba ta kashi da su waɗannan barayin daji, a inda Allah ya ba su nasara suka kwato mutum biyar waɗanda suna hannun su wannan barayin daji. Kuma yanzu an kwato su, suna hannun hukuma. Muka kai su asibiti, aka kula da lafiyarsu, sannan muka maida su cikin iyalansu. To, wannan yana ɗaya daga cikin wannan, su ne dai summary, su ne kaɗan daga cikin abubuwan da wannan command ya yi. Kuma muna wannan nasara ba za ta iya samuwa ba, da ba ta samu ba sai domin ƙoƙari da jajircewa akan aiki na 'yan sandan da suke wannan command da kuma haɗin kai da muke samu daga al'ummomi daban-daban. So ina godiya da jami'an da su 'yan jarida da suke wannan guri. Na gode, Allah shi taimaka, na gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.